Rashin biyayya ga shugabanni ya fidda sanatan shiyar Daura daga jam'iyyar APC zuwa PDP, in ji Honorable Fatu Muhammad, ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Daura, Sandamu da Mai'adua. Honorable Fatu Muhammad ya bayyana haka ne a ranar Asabar 30 ga watan Hudu shekara ta 2022, yayin da ya ziyarci ƙananan hukumomi da yake wakilta, ya raba tallafin cefanen sallah har sama da naira miliyan 10. Majalisar ya ƙara da cewa su masu biyayya ne ga shugabanni, saboda haka sun gamsu da jagorancin Gwamna Aminu Bello Masari da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, kuma suna biyayya ga umarninsu.
Ya zo lokacin da muke kamfen a Daura, ya faɗi mana kan drum cewa duk wanda ya kawo muku ku 'yan Daura wata jam'iyya ba APC ba, ku ci mai uwa.
Allah, duk girman Najeriya bai tada kowa da ko'ina ba sai da ya tada ɗan Daura. Haba malamai. Har ma wani ya zo ya kawo ta jam'iyya nan, ba sai ku ci mai uwa ba.
Mu ba za mu ci mai uwa ba, mu mun san darajar mahaifiya. Mu ɗan halak ne, mun rabu da iyayenmu lafiya. Amma shi tunda bai sani ba, har zai hau kan drum ya ce wa a ciwon wani uwa, to ya da halin shi. Kuma APC ta mai riga, ta maida shi mutum.
Magana ce ta APC daga sama. Daga sama. Sak baba yake, sak kuma zani. Duk kuma wanda ya ce bai dama, mu soke mashi uwa dan uban.
Abin da nake so da ku ku fahimta shine mu mun san arzikin da gwamnatin jihar Katsina da APC ta wa Babba Kaita. Lokaci zai zo zai ga halin mu akwati. Ba magana wani zagi, ba magana cin uwa. Ya zo ya hargogo mai shi, ya yi ihun shi, ya gama komin shi, ya gama komin shi, ya tafi. In aka gama azumi lafiya, aka hau kan duro, za a zagaya, su fito mu fito.
A lokacin ziyarar, ɗan majalisar ya fara ziyartar ƙaramar hukumar Sandamu, inda ya samu tarba daga shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Umar Nalado Matawallen Sandamu. Bayan ɗan majalisar ya gama ganawa da shugabannin ƙaramar hukumar, daga bisani shugaban ƙaramar hukumar ya jagoranci ɗan majalisar zuwa fadar mai girma Bunturawan Daura, hakimin Sandamu, Alhaji Ya'u Zakari, inda ya kai mishi ziyarar ban girma. Haka zalika, tawagar ɗan majalisar ta wuce ƙaramar hukumar Mai'adua, inda a nan ma ya samu tarba da kwamishinan ma'aikatar kula da ayyukan ƙananan hukumomi da masarautu na jihar Katsina, Right Honorable Yawu Umar Gwajo-Gwajo, da kuma shugaban ƙaramar hukumar, Honorable Mamman Salisu na Allahu, da ɗan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Mai'adua, Honorable Mustapha Rabi'u Musa. Da ƙaramar hukumar Mai'adua, tawagar ta wuce ƙaramar hukumar Daura, inda ɗan majalisa ya samu tarba daga ɗaukacin jigajigan siyasar ƙaramar hukumar. Daga ƙarshe, ɗan majalisar ya yi fatan alkhairi tare da ƙara bawa al'umma haƙuri akan su ƙara jajircewa wajen sake zaɓen jam'iyyar APC domin ci gaba da shan roman demokuraɗiyya. Tallafin cefanen sallah ɗan majalisar ya ba da ya shafi shugabannin jam'iyya, yayan ƙasa, hakimai, magaddai da limamai da sauran al'umma mabukata da masu ƙaramin ƙarfi.